A shi wannan hadisi, kamar yadda Malam Usman ya fara ɗauko shi a cikin Faidul Ahmadi, ba kamar yadda faɗa ba asali ba ne, tabbas ba asali ba ne ba. Shi Ibrahim ne zai yi rubutu game da abin da ya shafi sira ta haihuwar Annabi, sai ya ɗauko hadisin daga littattafai na magabata. Da na ce daga littattafai na magabata, idan aka ce babu abu, to bayan da za a yi a ce an je wani waje an ɗauko shi. Yawwa, idan aka ce babu abu, to babu wanda za a ce je ka ka ɗauko min abu kaza, ko kuma shi Shehu Ibrahim da ya ɗauko, tun da ya fara yin amfani da Faidul Ahmadi, sai mu tafi ta can ɗin. Shehu Ibrahim da ya ɗauko, duk da bai bayyana cewa a ina ya ɗauko wannan hadisin ba, insha Allah za mu tafi zuwa ga shi wannan hadisin, mu ji shi hadisin wai daga wa ma ya fara zuwa.
In akwai inda yake a kutubu sita, to ya nuna mana wajen. Na ce babu shi a kutubu sita. Sannan wannan hadisin, abin da isa bai karɓu ba wajen manyan malaman addini, maganganu ne na Allah subhanahu wataala suka ruguje hadisin baki ɗaya. Saboda duk hadisi baya, hadisi da ya inganta baya karo da Alkur'ani. Idan ka ga hadisi, kam ina malamai suka ce, idza ra'aita al-hadisa yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul wa yunaqidu al-usul, fa alam annahu mawdu'un. Wannan shar'i ne na ilam ya malaman mustalah. Suka ce idan ka ga hadisi yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul, in ka ga hadisi yana rikitar da asalin masu ilimi kuma ina rikita, ina ƙaryata Alqur'ani, fa alam, ya kai dan uwa, ka sani annahu mawdu'un, wannan ƙarya ne. Ga dalilin zai zama ƙarya. Suratul, wato suratul Alaq, shi hadisin yana cewa an halicci mutane da haske, juz'in mutum ko aljan aka ce da haske. Suratul Alaq sai Allah ya ƙaryata haka, ba annabi baya magana, Allah ya ƙaryata shi. Inda gane hadisi hadisi ne, kaga yana daidai da abin da ma'anonin Alkur'ani suna tafiya daidai, hadisi ya ƙarfafa aya, aya ta ƙarfafa hadisi. Amma idan aka yi magana aya, to duk abin da aya ta rubuce ba zai zama hadisi ba. Gashi nan kamar wannan magana, Ubangiji yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ce khalaqal insana min alaq. Kaga Allah ne faɗa ko? Yace Allah ya halicci mutum ne daga ruwa. Sai ce a cikin suratul Tariq, sai Allah ya ƙara cewa fal yanzur al insana mimma khuliq, sai ce khuliqa min ma'in dafi. Allah ya ƙara cewa ya halicci mutane da ruwa addafi, mai tuntukuɗa juna. To kaga wannan ayoyin sun tabbatar da abin da aka yi dan adam. Shi kuma wannan hadisin ya ƙaryata wannan ayoyin. Wannan shine dalilin sa na kasancewa mawdu'i, ba a aiki da shi. Sannan maganar ajibi ne na faɗa, na ce ko da kai mai yabo ne ko, to in kana magana da irin wannan hadisi na Jabir kana aiki da shi, ya ce kai ma ɗaya ne daga cikin masu yi wa annabi ƙarya. In ji Sagani, magana Sagani, ba ni magana Sagani. Sagani ce kai da kake yaban annabi da wannan baitin. Na to na nuna duniya cewa ni kai na yi baitoci a kansa, amma da na yi karatu sai na fahimci ba daidai ba ne. Duk hadisin da ke warware aya, sauran minti 2, duk hadisin da ke warware ayoyin Allah ko ke warware maganganun annabi tabbatattu, to ba hadisi ba ne. Manzo Allah ya ce a cikin hadisin Bukhari, ice kullukum min Adam, sai ce wa Adama min turabin, sai ce inna akramakum inda Allah atqakum. Wannan hadisin na Jabir da muka ce babu shi, ya karyata wannan magana. Aljanu Allah ya ce ya yi su da wuta.
Afwa.
Shi kuma wannan hadisin yana cewa an yi aljanu da haske. Wannan ya sassaba Qur'ani. In kaga hadisi na saba Qur'ani, in ji malaman hadisi suka ce fa alam annahu mawdu, ƙarya ne. Da haka abin da ke cewa babu shi a cikin asali kaf shine a kutubu sita babu. Idan akwai ka kawo. Wannan kutubu sita ne wannan.
To alhamdulillah.
To kawo kutubu sita.
To alhamdulillah. Mun ji dan uwa sai Malam Usman inda ya kwana wajen ƙara da'ama hujjarsa ta cewa wannan hadisi wato ba tabbatacce ba ne, saboda ya saba Qur'ani, kuma shi kansa Ajluni da malam ya bayani akai ya saba.